Ko kuma sauƙin yin abubuwa a ƙasarsu. Misali, za ka ga akwai ɓangaren kasuwanci, akwai tsawwalawa da 'yan duwan suke yi a cikin ƙasa, wanda wallahi ma'ana haraji. Haraji yana daga cikin abin da yake tsawwalawa, ake tsawwalawa al'umma a Nijar. Kowa ya san da wannan. Wanda kasuwanci ko ya yake kaɗan ya san da cewa ana tsawwalawa 'yan kasuwa da masu sayan kaya daga waje. Kai, Nijar fa daga nan in ka tashi ka sai kaya ka ce za ka je da su Nijar, wallahi za ka ga kuɗin da za a caza ka na kayan nan idan ka je ga garin ku ga ƙasarka, wallahi 'yan duwan ko polisai suka azama haraji ga kayan nan, sai ka ji kai kamar ma ba ƙasar ka bace, a ce ba ƙasar ka bace za ka shiga. So wannan abin wallahi yana daga cikin abubuwan da ya kamata a magance, kuma laifin gwamnati ne ta kawo ƙarshen ire-iren waɗannan abubuwan kuma ta sauƙaƙa ma 'yan ƙasa. Sai ka ga insha Allahu da kaɗan kaɗan matasa suna wayewa kuma suna ganin amfanin zama a cikin ƙasar. Kullum yanzu kullum ina faɗa a matasan al'ummar mu na Nijar masu hitowa.
To idan
Yanzu za ka ga matashi tun yana matashi bai yi aure ba, za ka ga ya fara fita neman ƙasa, fita waje neman kuɗi. Ya je ya dawo ya kashe ya koma, ya je ya dawo ya kashe ya koma. Sai ka ga ya yi shekara 50, 60, bawan Allah nan ya har ya tsufa yana neman kuɗi. Shi bai tsaya can Nijar ya gina rayuwar shi ba, shi kuma inda yake tahowa ga idan ka zo ka iske sana'ar da yake yi sai ka tausaya masa. Saboda ba wani
Ina sai mun
Za mu koma wajenka.
Na'am.
Kamar wace shawara za ka ba wa matasanmu masu irin wasu abubuwa da ka ga Malam Abu Zaid ya zayyana mana a cikin wannan shirin?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya gaskiya magana kamar da Malam Abu zai ce, da farko dai akwai ƙarancin ilimi na farko, kuma akwai sarki na tunanin.